إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu na huɗu kenan a rana na biyu na wannan daura tamu da muke a littafin Jumlatul Aqaid ala tariqi salaf al-amajid, wallafar al-Sheikh Muhammad Salim ibn Muhammad Ali ibn Abdul Wadud, Allah ya ji kansu da rahma. Mun tsaya a baiti na 39, yanzu za mu shiga daga baiti na 40, inda malam yake koro mana sifat da suka tabbata a ƙur'ani da sunna. Da ya riga ya ba mu ƙa'idodi na manhajin salaf wajen fahimtar waɗannan siffofi da kuma tabbatar da su ma Allah Maɗaukakin sarki. يأتي يجي يكشف عن ساق يضع قدمه على جهنم يسع بفضله الخلق يداه بالعطاء مبسوطتان كيف شاء بسطا كلتاهما في يمنها يمين فهو بذا من خلقه يبين. يأتي، Allah madaukakin sarki ya siffantu da siffa na al'itiyan, cewa yana zuwa ko kuma zai zo. Hakanan da siffa na almaji, shine zuwa ɗin. Al'itiyan da almaji generally a Larabci ma'anarsu guda ɗaya. Al'itiyan shine almaji'u ɗin, sai dai ba a rasa daƙa'iq ɗin, abin nan, wani bambanci daƙiƙ da malaman balaga suke ambata tsakanin al'itiyan ɗin da almaji, amma umum lugatul arab al'itiyan huwa almaji. Mun gane ko? To malam ya ambace su duka biyu saboda Qur'ani yayi amfani da su duka biyu din, hadisai sun yi amfani da su duka biyu din, al-ityan da kuma al-maji. Akwai wanda yazo yati, akwai wanda yazo ja'a. Al-ityan ya zo a faɗin Allah madaukakin sarki: hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intaziru inna muntazirun. Sham me suke jira face Allah ya face mala'iku su zake musu, ko mahaliccinka ya zo musu, ko waɗansu daga cikin ayoyin mahaliccinka ya zo musu? To fa yau ma ya'ti ba'du ayati rabbik, a ranan da sashe daga cikin ayoyin mahaliccinka zai zo musu, to fa la yanfa'u nafsan imanuha, wata rai da za ta ce ta yi imani, to imani nan na tafi ba zai amfane ta ba, saboda lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk wata rai da za ta ce ta yi imani a wannan lokacin, wacce bata riga ta yi imanin kafin zuwan waɗannan ayoyin ba, koko bata tsiwita komai cikin imaninta na alkhairi ba, to fa imanin ba zai amfane ta ba. Da haka qul intaziru inna muntazirun, kace da su ku jira, muna nan tare da ko muna jira. Kun ga nan Allah ya tabbatar ma kansa cewa zai zo, aw ya'tiya rabbuka. Haka nan a ayat suratul Baqara: hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Suna jira ne ba ce Allah ya zo musu fi dhulalin min al-mala'ika, a cikin abin nan, Girazai ko na abin nan mene giragizai ya zo musu, wato ainihin layers na giragizai kenan ko, tare da mala'iku. A lokacin nan wa qudiya al'amr, za a zartar da al'amura. Kun ga a nan Allah ya ce ya'tiyahumullah, Allah zai zo musu. To kaga duk wanda ya tawilin zuwa Allah cewa al'amarinsa ne zai zo ko ayoyinsa ne za su zo, to a nan ya haɗa duka biyu ɗin ko? A waɗannan ayoyin guda biyu, ya'tiyahum almala'ika, ta'tiyahum almala'ika aw ya'tiya rabbuka. Anan illa an ya'tiyahumullah fi dhulalin min al-ghamami, sai ce wal mala'ika. Kaga wannan itiyan kenan, ya'ti gashi ya zo a nan wurare guda biyu. Almaji da ya ce yaji'u ko, shi kuma ya zo a nan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai zo domin yanke hukunci tsakanin mutane a ran tashin alƙiyama. Akwai hadisi mai tsawo da ya tabbatar da wannan. So kun ga shi yana ɗauko mana waɗannan sifa na al'itiyan da almaji, sifatul af'al ne ko? Sannan sifatu alfi'il ne. Sai ci gaba da cewa yakshifu an saq, yakshifu an saq. Allah madaukin sarki zai yaye saq, ƙwauri, ranar tashin alƙiyama. A nan kuma siffofi ne guda biyu. Na farko shine alkashfu ɗin, shine yakshifu. Na biyu kuma shine saq ɗin. Shi yakshifu sifatu fi'lin ne, shi kuma saq sifatu zatin ne, sifatu nafsin ko. Akwai hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito a kitabut tafsir ƙarƙashin wannan ayar yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minah فيبقى كل من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة فيذهب ليسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. Allah madaukakin sarki mahalicinmu zai yaye ƙwauren saran tashi alƙiyama. Fayasjudu lahu kullu mu'minin, sai kowane mummuni wa mu'mina da mummuna mace su yi masa sujjada. Fayabqa kullu man kana yasjudu fi dunya riya'an wa sum'a, zai rage duk wanda ya kasance a nan gidan duniya yana yin sujjadan ne domin riya da jiyarwa. Fayadhhabu liyasjud, shikenan sai zo kamar shi ma zai yi sujjadan, fayaudu dhahruhu tabaqan wahidan, shikenan bayansa kawai sai zanto wato zai tsaya a waje guda, ma'ana ba zai iya ɗaga ba, ba zai iya sujjada ɗin ba, bayansa zai kame ya zanto waje guda. Wanda yake sujjada a duniya ba dan Allah ba, wato munafikai kenan, munafikai kenan. So kun ga wannan hadisin ya tabbatar, a da nake gaya muku ana tabbatar da siffa ne in ya zo wato ainihin a sarihin laf, yanda duk balarabe in ya je abin da zai fahimta kenan. Kaga nan ya ce yakshifu rabbuna an saqi, ya bambanta da siyaƙin aya ɗin. Ayat cewa ta mene? Yawma yukshafu an saqin ko wa yud'auna ila sujud. Kuma ayat tana magana da kafirai ne. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ko haka ta fara magana ai ko? Malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum lama takhayyarun am lakum aymanun alaina balighatun ila yawm alqiyamah inna lakum lama tahkumun salhum Ayyuhum bidhalika za'im am lahum shuraka'u falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Sanan sai ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. سيشي فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. So in an ɗauka daga wannan ayan, to fa bil lazim ne saboda mun same shi a wancan hadisi din, amma zahirin shi ayar da nufa ranar da za su sha wahala ne ko. So almuhim, ya tabbata a hadisi ingantacce Allah an tabbatar ma Allah madaukakin sarki saq. To za mu tabbatar da wannan saq, ko da mun fassara shi da Hausa mun ce ƙwauri, to ba ƙwaurin da ka sani ba ne, ba irin naka ba ne, ba irin na duk wata dabba da ka sani ba ne. A'a, Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shine yakshifu an saqin yada' qadamahu ala jahannam. Shi ma'anan ya tabbatar da siffa guda biyu, sifatu fi'lin da sifatu nafsin. Sifatu fi'lin shine wad'ul qadam ɗin ko alwada'. Sannan sai sifa zatiya ko sifa nafsiya, ita ce alqadam ɗin. Kuma ya zo a hadisi shi ma ingantacce, hadisin Anas ibn Malik wadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa: la tazalu jahannam taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati fiha qadamahu فتقول قط قط وعزتك ويزوي بعضها إلى بعض. Ran tashi alƙiyama jahannama za ta gushe ba, ba za ta gushe ba, tana neman ƙari, ana ta jefa mata ‘yan wuta, tana cewa hal min mazid, wanda Qur'ani ya tabbatar nan ko yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Za ta nuna cewa akwai ƙari ne ya Allah, akwai ƙari. To ba za ta gushe ba tana cewa akwai ƙarin nan. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce hatta yada'a rabbul izzati fiha qadama, har Allah madaukakin sarki sai ya sanya kadaminsa a cikinta. Fataqulu, sai ta ce qat qat, ya isa, ya isa, wa izzatik, na rantse da izzaka, ya ishe ni haka. Wa yazwi ba'daha ila ba'd, sashenta zai wato ainihin yankwane ya haɗu da sashen. To kun ga ya tabbatar masa da alwada, saka kadam, sannan kuma ya tabbatar da shi kadam ɗin. Wannan sifatu fi'lin ne, wannan kuma sifatu nafsin ne. Yasa bi fadlihi al-khalq, Allah ya wadaci halittansa gaba ɗaya da falalansa. Wannan shi ma tabbatar ne da wata sifa ta fi'ili ko Allah ya siffanta kansa alqur'ani ko ya kira kansa da cewa shi alwasi' ne ko zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Alwasi' ɗin nan ya zo a Qur'ani, ya zo a hadisin Tirmidhi wanda ya ambaci waɗannan sunanakin guda 99. Rahmar Allah madaukakin sarki, Alqur'ani ya faɗi cewa ta wadaci komai da komai ko wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zaka wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Wannan abin da malam yake ishara zuwa gare shi kenan a nan, cewa yasa bi fadlihi al-khalqa, falalarsa ta wadaci, ta yalwaci halittansa baki ɗaya. Hadisi ya zo, hadisi kudusi: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'atitu kulla insanin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. So yalwa ko baiwa ta Allah madaukakin sarki ta wadaci kowa cikin halittansa. So wannan tabbatar ma Allah madaukakin sarki ne da sa'atul ata. Al-fadl shine al-ata din, shine baiwa da karamci. Dukkan imamin Allah madaukakin sarki da ya bar bayinsa suna nan a yalwace, ya ishi kowa. Kamar yadda zuwa yake magana akan maganin hasada, shine kasancewa Allah ya yi wa kowa baiwarsa, kuma duk wanda Allah ya masa ta ishe shi. So in kai ka wadatu da wadda Allah ya baka, to baka buƙatar hasada ma wani. Sai ce yadahu bil ata mabsutatani kaifa sha'a basata. Shi ma'anan ya tabbatar da siffofi guda biyu. Na farko yadahu ko, wannan ita ce sifatu nafsin ko, sannan albast din, albast sifatu fi'lin ko, yadahu mabsutatan. Wannan sifa na biyu, sifatu an-nafs a nan al-yadan, ya tabbata da Qur'ani da kuma hadisai. Qur'ani shine ayat da muka karanta ɗazu ko, qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-ali. Kaga balarabe a nan biyadayyan zai fahimci sifa ce ta nafs, ba zai ambaci kyauta ko kudura yadda muka gani a wancan ba. Balarabe zai fahimci wannan ba. Anan zahirinsa ma khalaqtu bi yadayya, yadai a nan waɗansu siffofi ne da suka shafi zatinsa, wato nafs ɗinsa ko. Hakanan ya zo a hadisai, hadisin Abu Huraira, wakilta yadai rabbi yaminun mubaraka, a cikin Tirmidhi. Hakanan akwai hadisin Abdullahi ibn Amr, innal muqsitina ala manabira min nur ko, an yaminir Rahman azza wa jal, wakilta yadayhi yamin, wakilta yadayhi yamin. So waɗannan su ne ayoyi da hadisai da suke tabbatar da wannan sifa ta al-yadain. Sannan as-sifa al-fi'liya ita ce al-bast, cewa ayar ta ce bal yadahu mabsutatani. Kuma wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan. Bal wannan tana kore abin da Yahudawa suka faɗa dangane da Allah madaukakin sarki, sai ce a hannuwan Allah madaukakin sarki guda biyu mabsutata ne, a shimfiɗe suke a buɗe, wato yana buɗe su da yin kyauta. Shine ya fassara ya ce yunfiqu kaifa yasha, yana wato bayar, yana ciyar da bayansa, amma yadda ya ga dama, yadda ya ga dama. Kamar da ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari, annabi alayhi salatu wassalam ya ce inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah yana shimfiɗa hannunsa, yana buɗe hannunsa da daddare domin wanda ya muna na aiki da rana ya tashi da daddare ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Hakanan yana buɗe hannunsa da rana saboda wanda ya muna na aiki da daddare da rana ya tuba. Hadisin Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Malaka yadahu bil ata mabsutatani ko, a buɗe suke da wato ainihin bayarwa, amma kaifa sha'a basata, ta yadda ya ga dama yake buɗe hannun nasa. Wato ba haka kawai yake buɗe wa mutane ba, akwai wanda yake buɗe masa, akwai wanda yake tsuke masa. Walau basata Allahu rizqa bi'ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Da Allah zai buɗe arzikinsa mabayinsa haka a sake ba ƙaidi, to da sun yi ɓarna, da sun yi zalunci a bayan ƙasa. Amma yana saukar da arzikin ne bi kadarin ma ya sha, gwargwadon yadda ya ga dama. Innahu bi ibadihi khabirun basir, lallai shi mai masani ne kuma mai ilimi ne dangane da bayinsa. Haka nan Allah yana cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizu al-hakim.
Abinda Allah ya buɗe wa mutane na rahamarsa babu wanda ya sai kame. Haka abin da ya kame babu wanda ya sai sake. Bayan kame wannan nasa ɗin shine mabuwayi kuma gwani. Kenan bayarwa da Allah yake yi yana yi ne gwargwadon yadda mashi'arsa ta ga dama. Malam ya ci gaba da sharhi akan wannan, ya ce kiltahuma fi yumniha yaminu. Hannuwan nan nasa guda biyun dukkan su fi yumniha cikin albarkansu yaminun, wato kowanne daga cikinsu yaminun ne, kowanne daga cikin hannuwan Allah dama ne. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa hannun ba irin wanda ka sani ba ne, ba irin na abin halitta ba ne ko? Shi abin halitta hannuwansa akwai dama da hagu ko? To dan a ƙara nuna maka cewa naka daban na Allah daban, sai aka ce maka kilta yadaihi yaminun. Sai malam ya ce fahuwa bidha min khalqihi yabinu. Yace to da wannan abu guda ɗayan ma da kaji da shi Allah ya bambanta da halittunsa. Wannan wajihi ne guda ɗaya kawai fa, amma sauran auji ɗin suna da yawa. Amma wannan an fito maka dan ka ƙara ganewa. In kana tunanin hannu ne irin naka, to ai kai ka taɓa ga mai halitta mai hannun dama biyu. Kilta ya daho yamin, hannuwar Allah ɗin kowanne dama ne, guda biyu ɗin kowanne dama ne saboda tsananin albarka. Kiltahuma fi yumniha yaminu fa huwa bidha min khalqihi yabinu. Mun riga mun ga hadisin da ya tabbatar da wannan ko. Sai ga sifa ta gaba ya ce yara wala yarahu minna dhu basar. Wannan shi ma yana tabbatar da sifa ta wato ainihin gani, ar-ru'ya ko. Allah madaukakin sarki yana gani, sifa ce fi'liya, fa huwa subhanahu yara kulla shay, yana ganin komai. Malamai suke cewa fala tahjubu anhu sama'un sama'a wala ardun arda wala jabalun ma fi wa'ri wala bahrun ma fi qa'ri. Sama ba ta rufe masa sama, ƙasa ba ta rufe masa ƙasa, dutse baya rufe masa abin da ke ƙasansa ko cikinsa, hakanan teku baya rufe masa abin da ke cikin ƙasansa. Allah yana ganin kowa da komai, shine yara. Allah ya tabbatar ma kansa da arru'ya a wurare da dama alqur'ani mai girma. Daga ciki a kisa Annabi Musa, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah yana gani, yana ganin abin da ya so ya gani a kowane lokaci. Sannan malam ya ƙara kaidi akan wannan ya ce wala yarahu minna zu basar. A nan gidan duniya babu wani mai ido daga cikin mu abin halitta da zai ga Allah madaukakin sarki. Wannan ishara ce zuwa ga faɗin Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ibn Abbas ya fassara wannan ayar da cewa la tudrikul absar fi dunya amma wa yarahu al-mu'minuna fil akhirah. A gidan duniya babu wani ido da zai iya ga Allah madaukakin sarki. Hakanan ya zo a ingantaccen hadisi, kamar yadda malam ɗin ma zai faɗa, hadisi Abdullahi bin Umar wadda Imam Muslim ya fito da shi. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamut. Babu wani wanda zai ga mahaliccinsa a cikin ku har sai in ya mutu. Sannan sai bayan mutuwa ne za a iya ganin Allah madaukakin sarki. Shine da ya ce yara wala yarahu minna dhu basar hatta yamut, har sai in dhu basar din ya mutu, har sai in mutum ya mutu. Idan mumini ne to zai ga Allah madaukakin sarki ranar tashi alƙiyama ko. Wannan kuma ganin Allah na mummune ran tashi alƙiyama shi ma aqida ce ta ahlus sunnati wal jama'a ko, wanda ta tabbata ita ma da ayoyi na alqur'ani mai girma da hadisai da yawa. Ayoyin alqur'ani akwai wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, waɗansu fuskoki a wannan rana za su zanto masu haske kuma za su kalli mahalicinsu Allah madaukakin sarki. Kuma wannan kallon ko ganin Allah ita ce ɗori da Allah ya yi alkawari masu kyautata aiki ran tashi alƙiyama. Lilladheena ahsanul husna wa ziyada. Wannan ziyadar hadisai sun zo sun fassara ta da cewa ita ce an-nazaru ila wajhi Allahi al-karim. Kuma shine zance mafi inganci a tafsiri na wannan aya na wato ainihin ziyada din. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa innakum satarawna rabbakum yawm al-qiyamati kama tarawna al-qamara laylatal badri. Ko za ku ga mahalicinku Allah madaukakin sarki ran tashi alqiyama kamar yadda kuke ganin wata a ranar daren 15. Hadisi ne Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Yara wala yarahu minna dhu basar hatta yamuta mithla ma ja fi al-khabar, mithla ma ja fi al-khabar shine khabar da na faɗa muku ko hatta yamut, sai an mutu za a ga Allah madaukakin sarki. Kuma ga hadisai din, al-khabar a nan yana nufin hadisai da suka zo da dama da suke tabbatar da wannan din. Akwai magana da malamai suke yi, ba za a ga Allah a duniya ba, shin za a iya ganin shi a mafarki? Waɗansu malamai daga cikin magabata sun ce eh, za a iya ganin shi a mafarki. Har suna cewa fani Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce atani rabbi fi ahsani sura, Abdullahi ibn Abbas yake cewa ara ahsabuhu fil manam, ahsabuhu fil manam, kamar yadda ya zo a hadisin Tirmidhi. A riwayar Samura o Jabir ibn Samura yana cewa inna Allah ta'ala tajalla li fi ahsani sura. A wani lafazin kuma shi ra'aitu rabbi fi ahsani sura. Wannan suna cewa wato a mafarki ne. Waɗansu kuma suna ce a'a, ai ba zai yi ga Allah ba kawai. A nan gidan duniya ba yadda za ka yi ka ga Allah bil absar. Su na farkon suna cewa Allah madaukakin sarki ya kore ganinsa ne bil absar, ita kuma gani a mafarki bil arwahi ne, ba bil abin nan ba ne, ba bil ashbah ba ne, saboda haka ba ta komawa zuwa ga wannan idon. To ko aina in ma an jawaza zaka gan shi ne, in ka gan shi ne sai dai ka ce ka gan shi a kyakkyawan sura ne, amma ba za ka iya ce ga yadda yake ba, saboda laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Malam ya ci gaba da cewa yasma'u yubsiru yuhibbu ya'jabu yadhaku yarda yastajibu yaghdabu yubghidu yatmisu alwujuha yatba'u yaqbidu yabsutu wa yu'ti yamna'u yakhfidu yarfa'u yu'izzu wa yudhil yakrahu yamqutu wa yahdi wa yudil. Waɗannan ya kawo mana siffofi waɗanda suke da muƙabil. A wannan baiti na farko ya kawo mana siffofi guda takwas, dukansu sifat ne fi'liya. Na farko ji, yasma. Wannan ya tabbata da nasosi da dama, Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Da yadda muka ja dazo, innani ma'akuma asma'u wa ara. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wa yubsiru, wannan isbati ne na sam'in na albasar ko. Yubsiru sifa ce ta ru'ya, mun ga ayoyi na ru'ya ko. Yawa. So malam ya ƙara da wannan saboda ya zo wa huwa sami'u al-basir. Daga al-basir ana shirya sifa ɗin al-basar. So yubsiru bi basar, saboda haka mushtaqqun ne daga wannan sifa ɗin na ru'ya, mun riga mun ga ayoyinta. Sannan sifa ta uku a nan yuhibbu.
Wannan sifa ce tabbatar ma Allah da sifa ta mahabba, soyayya da ƙauna. Wannan ya zo Allah yana son waɗansu abubuwa, hakanan Allah yana son waɗansu ayyuka. Misali, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kaga a'yan ne ko? Yana son masu tsarki, yana son masu yin tuba. Inna Allah yuhibbu al-muttaqin, yana son masu jin tsoron sa ko? Wallahu yuhibbu al-muttaqin. To wannan sifar ta zo ma da salb. Yana son waɗansu abubuwa kuma bai son waɗansu abubuwa. Ya zo shi ma alqur'ani abubuwan da Allah baya so ko? Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Hakanan la yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli min bis-su'i min al-qawli illa man zulim da sauransu. Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdihi. Daga cikin hadisai ko? Inna Allah yuhibbu, inna Allah idza ahabba 'abdan da'a Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbah. قال فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه. قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه. قال فيبغضونه ثم توضع له البغضاء في الأرض. So wannan sifa ta soyayya ta zo da al'ijabu da asalbu, ko da Allah yake so, ko da Allah baya so. Ya'jabu, sifa na al'ajab ita ma tana daga cikin siffofi da nasosi suka tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki. Akwai hadisin al'ansar, balansaran nan da shi da matansa suka yi hila ma 'ya'yansu don su ba bakonsu abinci ko suka zo, annabi alaihi salatu wassalam ya ce kad ajiba Allahu min sani'ikuma bi dhayfikuma al-lailata. Allah yayi mamaki. Al'ajab yana zuwa da ma'anar mamaki, yana zuwa kuma da ma'anar bargewa ko? To al'ajab, Allah ya ji mamaki, ma'ana kun burge shi ne, abin da kun yi kun burge Allah madaukakin sarki. To yayi amfani da wannan lafazi ajab. Wa kaza hadithu ajab Allah min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil. Akwai hadisi da ya tabbata shi ma, hadisin Abu Huraira, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, cewa Allah yana mamakin mutanen da za a shigar da su aljanna a wato ainihin kaca. Za a na jansu a shigar da su aljanna kamar ba sa son su shiga, haka za a ja su dai a shigar da su aljanna. Kaga ajab kenan ko? Ya zo a ɗaya daga cikin ƙira'o'i na cikin suratul Safat, bal ajibta wa yaskharun. Akwai ƙira'ar bal ajibtu wa yaskharun. Kaga wannan yana koma ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. So sifatul ajab ta zo a Qur'ani, ta zo a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma tana nuna wato ainihin girmama wadda Allah madaukakin sarki ya ce ya ji mamakin su ne, ma'ana sun yi abin burgewa. Haka nan yadhaku, sifata wato ainihin dhahik, ita ma ta tabbata da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar a hadisin mahshar, fayatajalla Allah fayatajalla lahum yadhak. Shi Allah madaukakin sarki zai yi tajalli ya fito wato ainihin a mahshar yana dariya. To shi ma sifa din ad-dhahik ya tabbata daga ma Allah madaukakin sarki. Wannan ajibtu din shine qira'ar Hamza da Kisa'i na faɗa ɗazu. Wannan hadisin na kuma mahshar ɗin hadisi ne da Ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin riwayar Abu Huraira, kuma akwai riwayar Jabir a cikin Sahihu Muslim. Sannan ya ce yarda, wannan kuma yana tabbatar da sifa na ar-rida ma Allah madaukakin sarki. Shi ma wannan yana da shi as-sifatul fi'liya, ana kiranta rida, ana kiranta Ridwan. Allah madaukakin sarki yana yarda da abin da ya ga dama, yana yarda da mutanen da ya ga dama, da abubuwan da ya ga dama. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya yarda mana da musulunci a matsayin addini. Hakanan Allah yana yarda bayansa su gode masa, baya yarda su yi masa butulci. Shi ma kenan ya zo da al'ijabi da asal, yana yarda da waɗansu, baya yarda ma waɗansu. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Hakanan laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Duk wanda Allah ya yarda da shi to zai samu gafarar Allah ko dangane da abin da ya shuɗe na ayyukansa, tana iya ma da ayyukan da za su zo. Wannan kuma shine abin da ake kira ar-ridal akbar alladhi la sakhata ba'dahu. Wannan shine irin yarda da Allah ya yi da annabawa, da Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum. Sannan ya ce yastajib, yana amsa addu'a. Wannan yana tabbatar da sifa na al-istijaba, amsa kira da amsa addu'a na bayinsa. Allah madaukin sarki ya faɗi wannan shi ma a wurare da dama ko amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Hakanan fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Sami Allahu liman hamida, shi ma'anan sami Allahu liman hamida ai istajaba Allah ne. Ana sami'a yana nufin istijaba ne. Haka nan li'annaha tata'adda bil lam ko shi kuma alhamdu du'a ne. Sami'a lahu ai istajaba lahu ne. Sannan ya ci gaba ya ce kuma yaghdabu. Al-ghadab shine fushi, yana daga cikin siffofi sifatul fi'l ko Allah ya kare mu daga fushinsa. Allah yakan yi fushi, yakan ma yi tsananin fushi. Shi ko wannan ya tabbata a wato ainihin nusus shi ma na Qur'ani da hadisai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Hakanan al-firaru min az-zahf wa man yuwallihim yawma'idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Wannan al-ghadab din wani lokacin ana abin nan ɗinsa da as-sukhut. Shi ma Allah madaukin sarki ya tabbatar ma kansa da wannan sifata as-sukhut din ko afaman ittaba'a Ridwan Allah kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Hakanan yushiku in talat bika mudda An tara qauman fi aydihim mithlu adhnab al-baqar yaghduna fi ghadabillahi wa yaruhuna fi sakhatillah, wa yaruhuna fi sakhatillah. Hadisin Abu Huraira a wajen Imamu Muslim. Haka nan akwai hadisi da ke nuna tsananin fushi na Allah madaukakin sarki, hadisin Abu Huraira: ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyihim, yushiru ila raba'iyatihi. Hadisin ayaki Uhud, Annabi alayhi salatu wasallam ya ce lalle fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabinsu haka, suka karya masa haƙori ko. Haka nan ya ce ishtadda ghadabullahi ala rajulun yaqtuluhu rasulullah fi sabilillah. Haka nan tsananin fushin Allah ya tabbata ga mutumin da annabi zai kashe shi a filin yaƙi. Wannan yana daga shi wanda ya fi kowa na shiga fushin Allah madaukakin sarki. Allah ya kare mu daga fushin Allah madaukakin sarki. Yubghidu yatmisu alwujuh. Yubghid, Allah yana ƙiyayya. Albughdu shine muqabil din almahabbatu. Allah akwai wanda yake ƙi, akwai ayyukan da yake ƙin su, akwai kuma abubuwan da yake ƙin su. Allah yana tsananin ƙin girman kai da tafiyan girman kai. Ya zo hadisin Abu Dujana ko, Annabi alayhi salatu wassalam ya kalle shi ranar yaƙin Uhud yana tafiya na jiji da kai ko tsakanin sau, sai ce innaha mishya yubghiduha Allah illa fi hadha al-mawdi'. Irin wannan tafiya Allah yana wato kin tsananin kin wannan sai dai in a jihadi ne fi sabilillah. Mun gane ko? Domin nuna wa abokanan gaba cewa lallai ba a bakin komai suke ba, kuma muna da kafan da za mu iya nasara a kansu. Yubghidu yatmisu alwujuh, wannan ita ma sifa ce, sifa fi'liya, wa hiya at-tamsu. At-tamsu shine shafewa da canza yanayi. Allah madaukakin sarki yana shafe fuskoki. Wannan ya zo a qissar ahlul kitab ko, ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ku yi imani da abin da muka sassauko yana mai gaskata abin da ke tattare da ku tun kafin mu canza waɗansu fuskoki mu mayar da su baya. Mu mayar da su baya. Akwai hadisi ma da ya zo cewa wanda ke ɗaga kai kafin liman baya jin tsoron a canza masa kansa a mayar da shi kan himar. Da ne himar? Jaki ko? To shi ma nan tamsa wujuh ne ko? To ya zo Allah yana yin at-tams, tamsa wujuh. Haka nan tams yana zuwa ma wani abu wanda ba fuskoki ba, kamar yadda a kissa Annabi Musa, rabbana tumis ala amwalihim ne wannan ko, washdud ala qulubihim. Yaqbitu yatmisu alwujuha yatba'u. Allah yana yin at-tab'u. At-tab'u ala al-qulub shine a rufe zuciya. At-tab'u ay al-khatm, wato a rufe zuciya ta yadda alkhairi ba zai shiga ciki ba, ta yadda ba za ta iya yin tuba ba. Wannan shi ma Allah ya tabbatar ma kansa yana yin ma masu sabo da gangan, wanda za a yi musu wa'azi su ƙiji, su nuna jiji da kai, su yi ta shiga ba su doge akan sabo. To Allah maɗaukin sarki yana yi musu wannan attaba. Idan har abin ya rufe zuciya gaba ɗaya, shi yake zama arrano. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum.
Allah ya faɗa mana cewa ya rufe zukatan Yahudawa ko fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna bal taba Allah. Su suna cewa wai murfi suka sa a zukatansu, saboda haka wannan abin ba zai shiga. Allah ya ce ba wani murfin da suka sa a zuciyarsu, mu ne muka rufe zukatan. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ne ya rufe zukatan nasu sakamakon kafircin da suka yi. Fala yu'minuna illa qalila, da kyar suke yin imani. Sannan ya ce yaqbidu yabsutu, wannan su ma sifofi ne guda biyu fi'liyai ko wannan mun ga yabsutu kafin nan ko. To wannan su ana siffanta Allah da su biyun ne tare, alqabdu wal bastu. Za ga na shi huwa alqabidu albasitu. Alqabdu shine kamewa, albastu kuma shine wato sakewa. Suna daga cikin as-sifat al-mutaqabila. Akwai sifat da suke wannan mutaqabila, ana hada su ne da kishiyoyinsu. So in za a tabbatar ma Allah da su, ana tabbatar da su tare ne da juna, ba a tabbatar da guda ɗaya a bar guda ɗaya, saboda yin su duka biyu ɗin shi yake nuna kamala ko cikan kamalar Allah madaukakin sarki. Afwan. Yaqbidu yabsutu, alqabdu wal bast. Mun ga wannan walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi la baghaw fil ardi ko walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Hakanan man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan, sai ce wallahu yaqbidu wa yabsut. Shi alqabd ɗin nan Allah ya ce yana yin qabd ma abubuwa da dama, daga ciki yana kama sammai da ƙasa. Yaqbidu Allahu al-arda wa yatwi as-samawat bi yaminihi thumma yaqulu ana al-malik ayna al-muluk. Sharan tashi al-qiyama Allah zai kama ƙasa. Allah zai kama ƙasa, sannan zai nannaɗe sammai da hannun damansa, sannan sai ce ni ne al-malik, aina mulukul ard, ina sarakunan ƙasa, ina su Trump masu shirya shugabannin ƙasa su kai su kurkuku a ƙasansu, aina muluku al-ard ko. Haka nan Allah madaukakin sarki zai qabd rana ma kamar yadda zuwa alqur'ani ko, alam tara ila rabbika kayfa madda adh-dhilla walau sha'a laj'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. To Allah yuqbidu wa yubsit, sannan wa yu'ti yamna'u, yu'ti wa yamna, shi ma wannan sifa ne al-mutaqabila. Ana cewa al-mu'ti al-mani', Allah mai bayarwa mai kuma hanawa. Fallahu yu'ti ma yasha'u liman yasha wala mani'a lima a'ta wa yamna'u wala mu'tiya lima mana. Shi ma nassosi da yawa sun zo wannan ko, kamar yadda muke a kowace bayan kowace sallah azkar ɗin sallah ko, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka nan ya zo a addu'an daga daga ruku'i, shi ma akwai wannan kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qala rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan haka nan akwai ayoyi da suke tabbatar da wannan suma alqur'ani ta hanyar istifhami na inkari. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah qul afara'aytum ma tad'una min dunillah In aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Shine المنع والعطاء ɗin kenan. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Al-man'u wal ata ɗin kenan. Allah ya tabbatar ma kansa da waɗannan siffofi ɗin. Sai malam ya ci gaba: yakhfidu, yarfa'u, yu'izzu wa yudhil, yakrahu, yamqutu, wa yahdi wa yudil, yuqbilu, yu'ridu, yatubu, yarhamu, ya'khudhu minna as-sadaqati, yut'imu وليس يطعم ولن يناله لحوم أو دماء ما يهدى له. يخفض ويرفع، شيما الصفات المتقابلة، إن الخافض الرافع، yana saukar kuma ya ɗaukaka, yana nassosi da dama sun zo sun tabbatar da wannan ko. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u, والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك. Kuma da ke wuce ta alƙaswa, sai annabi ya ce ai duk abin da duniya ya shi. So alwadu muqabil rafa'i, so Allah yana ɗaukaka ya kuma ƙasƙantar. Mun gama wannan, duk za mu faɗi ya dace su amfanin sanin waɗannan abubuwa ne guda. Na farko, ta'alluq. Yanzu mu san waɗannan domin mu wa'ayin Allah yin zarki da su, shine at-ta'alluq din. Zanto muna da alaka da duk waɗannan sunan nake din. Bayan imani da su, yanzu muna faɗan su, mun imani da su, sannan ya zanto mun samu alaka na at-ta'alluq da su. Sannan abu na biyu shine at-takhalluq. At-takhalluq a waɗannan sifofi na Allah madaukin sarki, a wanda akwai wanda Allah ke so ma mai koyi da su, to sai mai koyi da Allah madaukakin sarki a waɗannan abin ne. So abubuwa guda uku ne ake buƙata. Na farko shine wannan da muke aka ta gaya mana ka'idansa, mu yi imani da shi kamar yadda ya zo, ba tare da tamthil ko tashbih ko ta'til ko tahrif ba. Na biyu din shine mu yi ta'alluqi da su, shine abin da Allah ya ce: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Na uku din shine at-takhalluq. Allah ya gaya mana shi yarham. Dan me? Dan mu kawai mu san cewa shi yana rahama? Ha, mu ma mu yi rahama ɗin. So in baka ɗauki waɗannan abubuwan guda uku ba, to karatunka na al'asma was sifat bai cika ba. Kun gane ko? To mun dai faɗe su kai yanzu, ko da mu maimaita ɗin ba, su ne abin da ya dace a ce in mun gama karatun mu gaya muku. Haka na malam ya ce yu'izzu wa yudhil, yana ɗaukakawa kuma yana ƙasƙantarwa. Wannan yayi kama da arrafu da alkhafdu ko. Wa hadha ithbatun li sifatayn fi'liyatayn suma mutaqabilatayn ko. Almu'izz min al'izza ko, izza ita ce ɗaukaka, dhul ita ce ƙasƙanci. To Allah madaukakin sarki izza gaba ɗaya nashi ne, shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, shi yake ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi, babu wanda isa ya ƙasƙantar da shi. Duk wanda Allah ya ƙasƙantar da shi, babu wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin ayabtaghuna 'indahum al-'izza fa inna al-'izzata jami'a. Man kana yuridu al-'izzata falillahi al-'izzatu jami'a. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, walillahi al-'izzatu ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله ya rubuta izza wato ainihin mummunai, annabi sallallahu alaihi wasallama da mummunai. To Allah shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kuma ƙasƙantar da wanda ya ga dama a kowane irin abu, a mulki ne, a kasuwanci ne, a ilimi ne, a komai dai.
In ka wani ya samu izza, to Allah ya bashi. In ka wani ya kaskanta, to Allah ya kaskantar da shi a sakamakon mummunan aikinsa, ko kuma dan ya jarraba shi ya ga yaya zai yi. Sannan malam ya ce yakrahu yamqutu wa yahdi wa yudil. Wannan yakrahu shi ma sifa ne daga cikin sifatul af'al. Allah yana kin waɗansu ayyuka. Alkurhu ɗin nan shine kusan daidai yake da al-bughd ko? Amma shi al-bughd shine kaiwa makura wajen alkurhu ɗin. Hakanan al-maqt. Al-maqt shi kuma ashaddu min al-kurhi. Shi ma tsananin ƙiyayya ne. Yakrahu yamqutu. Allah yana ƙin munanan ɗabi'u, yana ƙin munanan ayyuka, kamar yadda hadisai da yawa da ayoyi masu zo sun tabbatar da wannan. Allah ya ƙirga waɗansu abubuwa da baya so a yi, daga ƙarshe sai shi kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan, inda rabbika makruhan, abin ƙi ne a wajen mahalicinka Allah madaukin sarki. Kaga ya tabbatar da ma Allah da alkurhu kenan ko. Haka nan almaqt, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Abin da yafi fitowa fili shine mene? Kabura maqtan inda Allah ko kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la ta'lamun, ma la ta'malun ko kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kai hakanan hadisin Mughira ibn Shu'ba wadda Imam al-Bukhari ya fito da shi, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa inna Allah harrama alaikum uquq al-ummahat wa wa'd al-banat wa man'a wa hat ko wa kariha lakum qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal, wa ida'at al-mal. Kun ga amfani da lafazin kariha, ya jingina shi ma Allah madaukakin sarki. Haka nan yace wa yahdi wa yudil, Allah yana shiryarwa kuma yana ɓatarwa. Nan daga cikin sifat al-mutaqabala ko al-hidayatu wa al-idlal. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, ya ɓatar da wanda ya ga dama. Duk wanda ya shirye shi to da falalansa ne, duk wanda kuma ya ɓatar da shi to da adalcinsa ne. Shiryar Allah madaukakin sarki malamai suna cewa ta kasu zuwa gida biyu, akwai hidayatu irshad da kuma hidayatu tawfiq. Hidayatu irshad shine Allah ya aiko da waɗanda za su shiryar da ku hanya, su tsayar muku da hujja. Wannan shine alhidaya al'amma, wannan suna kiransa alhidaya al'amma, gamammiyar wato shirya da Allah madaukakin sarki yake yi, kamar yadda ya ce wa amma samudu fahadainahum, amma kaga samudawa to mun shiryar da su, wato mun tura musu da manzo wanda ya nuna musu hanya. Amma fastahabbu al'ama ala al-huda, sai suka fifita, suka so bata akan shirya. Sun ƙi su karɓi shiriyar da aka zo musu da shi, suka yi riko da ɓata. Fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-huni bima kanu yaksibun. Hakanan wannan shiriya ɗin Allah yana tabbatar da shi ma manzanninsa ko hidayatu irshad, kamar yadda yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wannan ita ce hidayatu irshad wanda Allah yana yin sa, annabawa suna yin sa, nagartattun bayi suna yi, malamai suna yi. Shine nuna wa mutum hanya, hanyar kafa masa hujja da dalilai cewa ga gaskiya Ya bi. In ka nuna wa mutum hanyar gaskiya, to ka shirye shi. Amma akwai hidaya ta biyu, wacce ita ce hidayatu tawfiq, shine datar da mutum kuma ya bi gaskiyar da aka nuna masa hanya. Wannan Allah kaɗai yake yi. Shine abinda irin hidayar da Allah ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Allah madaukin sarki yana cewa: "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama." Wannan hidayatu tawfiq kenan. Haka nan da ya ce: "Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin." Wato kai ba za ka iya tilasta mutane su karɓi shari'a har su musulunta ba. Kai naka shine ka isar musu da sako ɗin. Wannan alhidaya al'amma kenan. Amma alhidaya al-khassa, wannan na Allah madaukakin sarki shi kadai yake yin sa. Allah ya yi mana tawfiki da wannan alhidaya al-khassa. Yuqbilu, yuqbilu, yu'ridu, wannan shi ma sifatani ne mutaqabilatan, dukan su sifatul af'al ne. Irin wannan ne da ake cewa ba a ishtiqaqin sunan Allah daga cikin su, saboda su a karan kansu haka kawai in an ka ɗauki ɗaya ba zai nuna kamala ba. Al-iqbal da al-i'rad. Al-iqbal shine wato ka fuskanci wani. Allah yana fuskantar bayinsa, ma'ana ya karrama su, ya girmama su. Sannan akwai wanda Allah kuma yakan juya musu baya. Juya baya ma'ana ba zai saurare su ba, ba zai karɓi bakuncinsu ba, zai musu azaba. Ya zo a hadisi kudusi: "Wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi dhira'an", ko "Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwala." Wannan shine iqbal din Allah madaukakin sarki ma wato ainihin bawansa din. I'rab din kuma shine ya zanto mutum ya kauce ma Allah madaukakin sarki, sai Allah ya kauce masa, ma'ana Allah ba zai kula da shi ba. La yazalu Allah azza wa jalla muqbilan ala 'abdihi wa fi salatihi ma lam yaltafit, fa idha iltafata insarafa anhu. Hadisi ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi ko, cewa bawa ba zai gushe ba yana fuskantar Allah, ba zai gushe ba yana fuskantar bawarsa a cikin sallarsa matuƙar bai juya ba. In yana sallah yana da ya juya, shikenan sai Allah ya kau da kai daga gare shi. Shine al-iqbal da kuma al-i'rad. Idan Allah ya fuskanci mutum, to wannan yana nufin Allah madaukakin sarki zai masa rahama, zai kula da shi, zai ba shi kariya. In kuma har ya juya wa mutum baya, yana nufin mutumin nan zai shiga cikin fushi da wato ainihin ƙiyayyar Allah madaukakin sarki kenan. To duk Allah ya tabbatar ma kansa waɗannan. Sannan sai mene? Yuqbilu, yu'ridu, yatubu, yarhamu. Yatubu, yana karɓan tuba. Daga nan ne aka samu sunan at-tawwab ko? Allah ya kira kansa at-tawwab. Ita ma tubar Allah madaukakin sarki, malamai suna cewa iri biyu ne: tuba masa abin da mutum ya riga ya yi a baya, da kuma tuba na wato ainihin abin da zai yi nan gaba. Tuba dangane da abin da ya yi a baya shine Allah madaukakin sarki ya maka tawfiki ka nemi gafaransa kuma ka daina abin da kai mummuna a baya. Ita kuma at-tauban lahiqa shine Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban naka ta yadda ba za ka koma ruwa ba, ba za ka koma cikin barna ba. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan a wurare da dama cewa yana karɓan tuba A wajen bayinsa. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ya karɓi subansu domin su tuba. Kafin nan kuma ya ce laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Yace yatubu yarhamu, yana karɓan tuba. Mun karanta wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi shi ma ko wa ya'fu 'anis sayyi'at. Sannan Allah yana yin rahma. Rahma ita ce jin kai. Daga nan aka samu sifa ana ar-rahman da kuma mene da ar-rahim. Allah madaukakin sarki ya ce ya rubuta ma kansa rahama ma bayinsa. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurun rahim. Hakanan واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Haka ya zo a hadisi inna Allah lamma qada al-khalqa kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmata tarin jayi fushina. Malam ya ce ya'khudhu minna as-sadaqati yut'imu. Allah madaukakin sarki yana karɓan sadaka daga wurinmu. Wannan ita ma sifa ce fi'liya, shi ita ce sifatul akhdh. Allah yana karɓan abubuwa daga wajen bayinsa. Daga cikin abubuwan da yake karɓa shine malam ya buga misalin sadaka ko Allah ya tabbatar da kansa makansa wannan alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi ko yana karɓan tuba wa ya'khudhu as-sadaqat kuma yana karɓan sadaka. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tibin ko wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib illa akhadhaha ar-rahmanu bi yaminihi wa in kanat tamratan ya ce fatarbu fi kaffi ar-rahman hatta takuna a'zama min al-jabal kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu. Duk wanda yayi sadaka koda da gwargwadon dabino ne da ikhlasi don Allah madaukakin sarki, to Allah zai karɓi wannan sadakan da hannunsa na dama kuma ya reni wannan sadaka ɗin, wannan ‘yar dabino ɗin har ta zanto kamar babban dutse. Ce kamar da ɗanku yake ranar ɗan ƙaramar raƙumansa har ya yi girma, ko ƙaramin alfalu, ƙaramin dokinsa har ya yi girma. Saboda haka sifatul akhdh ɗin yana zuwa da muta'allaqat da dama. Kana mun ga sadaka ko, to al-akhdh ma yana zuwa da ma'anar damqa, yana zuwa da ma'anar damqa, wato azabtarwa. To shi ma Allah yana yin wannan kamar yadda ya zo wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Anan akhdh ba yana nufin karɓa ne, ba yana nufin damqa. To Allah yana yin wancan, yana yin wannan. Malam ya ce yut'imu, Allah yana ciyarwa, wa laysa yut'amu, amma shi ba a ciyar da shi. Qul aghayra Allah attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi yake ciyar da bayinsa gaba ɗaya, shi ko bai buƙatar ciyarwa a wajen kowa. Wa laysa yut'amu, sai shi walan yanala luhumu aw dima'u ma yuhdala. Nama da jinin abin da ake yin hadaya da shi, ana yin shi ne don Allah ko? To ku sani naman da jinin duk bai isa ga Allah maɗaukakin sarki. Mana wannan ƙara tabbatar da cewa ba wanda ke ciyar da Allah maɗaukakin sarki. Wannan duk amfaninku ne. Abin da Allah yake so shine takawar da ke zuciyarku, yi da kuka yi saboda Allah ne ya ce ku yi, wannan shine abin da zai isa zuwa ga Allah. Kuma ba wai zai Amfanar da Allah ba ne, ku ne zai muku amfani, zai aje muku shi ne a wurinsa domin ku amfana da shi a ranar gobe kiyama. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ya zo a hadisin Abu Huraira, hadisi kudusi, Annabi alayhi salatu wassalam da cewa Allah ya ce: "Ya ibn Adam, istat'amtuka falam tut'imni." Qala: "Ya rabbi, wa kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin?" Qala: "Ama alimta annahu istat'amaka 'abdi fulan falam tut'imhu? Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadtani ko lawajadta dhalika 'indi, lawajadta dhalika 'indi." Fallahu lam yaskut ala ma awhama kenan ko wanda zai zo ya gaya mana wannan. Hadisin yana cewa Allah zai gaya mutum ran tashi alƙiyama ya ce: "Ya kai ɗan adam, na nemi ka ciyar da ni kaki." Sai ɗan adam ya ce: "A'a, ya zan ciyar da kai alhali kai ne mahalicin talikai?" Sai ce: "A'a, ai baka san ba cewa bawa na wane ya nemi ka ciyar da shi kuma ka ƙi ciyar da shi?" Wanda zai zo ce: "Wallahi tallahi yau kwana 3 ban ci abinci ba, dan Allah ka taimake ni." Kai kuma kana da kuɗin, sai ka ci: "Hab, ai makaryatan sun yawa." Kana ganin sa dai ka ga yana cikin wahala, kuma kai kana da shi, amma sai ka ci: "Hab, sai je shawo ya ne." To Allah ya kira ka wannan zai tambaye ka wannan, sai ce: "Ai law at'amtahu lawajadta dhalika indi, da ka ciyar da shi da yanzu ka samu ladan aure na." So shi Allah ba a ciyar da shi ba, sai dai ka ciyar don Allah ka samu ladan auren Allah madaukakin sarki. Ku ƙara sa 50 ko mu tsaya nan. La tudriku al-absar minhu al-kunha wa huwa alladhi yudriku dhaka minha. Babu idanuwa da suke riskar kun, wato nafs ɗin Allah maɗaukakin, haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki. Babu magannai ba su riskar haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki. Ko a lahirar da za a ga Allah ba za a iya gani haƙiƙanin sa ba. Kun gane ko? Shi ne ma'anar ko ƙarin ma'anar la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Wannan ya haɗa tsakanin as-salbu da al-ijab ko? La tudriku wa huwa yudrik. Shine ma'anar la tudriku al-absar minhu al-kunha, wato maganai ba sa iya riskar haƙiƙanin Allah madaukakin sarki a duniya har ma a lahira. A duniya ba za a ma ga komai ba, a lahira kuma za a gan shi, amma ba ru'yatu idrakin ko idraki ihata ba, ba za a iya game ilimin wato ganin sa din ba. Amma shi ko Allah madaukakin sarki, wa huwa alladhi yudriku dhaka minha, shine yake sanin ko riskar haƙiƙanin dukkanin magannai. Wato Allah yana ganin kowa, ganin kwakwaf, shi ke ganin tafiyar wato baƙar tururuwa a ƙarƙashin baƙin dutse a tsananin duhun dare. Allah yana ganin wannan. So yana riskan haƙiƙanin kowa da komai. Shi ne abin da muka faɗa ɗazu cewa sama ba ta hana shi ganin sama, ƙasa ba ta hana shi ganin ƙasa, dutse bai hana shi ganin abin da ke ƙarƙashinsa ko haka nan kogi ko teku bai hana shi ganin ƙarshen cikinsa. Allah yana ganin kowa da komai ta kowane irin yanayi, shine al-ihata ɗin. Amma shi Allah babu wanda ya isa an yuhita bihi ilma, wala yuhituna bihi ilma. Yanzu mun kai 49 a cikin abiyat ɗin, wanda mun ce 114 ko? يغار أن يزني عبد أو أمه له ويستحي على ما أكرمه وليس يستحي من الحق ولا من ضربه ما كالبعوض مثلا. Allah ya garu, yana kishi. Wannan tabbatar da sifa ce ta alghaira, ta tabbata ga Allah madaukakin sarki alama ya liqu bi jalalihi ko, wato sifa ce kama sifatu kamal ne a hakkin Allah madaukakin sarki. Annabi alayhi salatu wassalam ya tabbatar da wannan sifa a Hadisai da dama daga ciki, ya ummata Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah an yazni abduhu aw tazni amatuhu. Hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa ya ku al'umma Annabi Muhammad, babu wanda yafi Allah kishi ya gana bawansa ko baiwarsa mace ta je tana zina. Allah yana tsananin kishin ya ga wannan abun ya faru. Haka nan hadisin Mughira ibn Shu'ba da cewa Sa'ad ibn Ubada ya ce law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati la darabtuhu bis-sayfi ghayra musaffih. Yace wallahi in na ga wani mutum, na kama mutum da matana, ba wani batun shari'a, cewa wallahi zan dake shi ne da wato ainihin takobi, ba wani batun yafiya, ba wani batun kai wani alƙali. So sai aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kace ga abin da Sa'ad ibn Ubada yake faɗa. Sai Annabi ya ce ata'jabuna min ghayrati Sa'ad, kuna mamakin kishin sa ne? La ana aghyaru min, ya ce wallahi ni na fi shi kishi, wallahu aghyaru minni, kuma Allah ya fi ni kishi. Amma ya nufin fa yanzu in ka gan shi kenan ka kashe shi. Eh, wanda aya ta sa faɗi yadda za a yi ko yawa. Haka nan ya zo hadisin Ibn Mas'ud yana cewa laysa ahadun ahabba ilayhi al-madhu min Allah, laysa ahadun ahabbu ilayhi al-madhu min Allah min ajli dhalika madaha nafsa, wa laysa ahadun aghyaru min Allah min ajli dhalika harrama al-fawahish. Babu wanda yafi Allah tsananin son yabo, da haka ya yabi kansa. Babu wanda yafi Allah tsananin kishi, don haka ne ma ya haramta alfahsha. To shi ma wannan ba a cire ma Allah suna daga wannan ko. Wa yastahi, Allah madaukakin sarki yana jin kunya. Wannan sifatul istihya shi ma siffa ne da ya zo bil ijabi da asal. Ya zo Allah yana jin kunya waɗansu abubuwa, amma kuma bai jin kunya waɗansu abubuwa. Misali, akwai hadisin da Annabi yake zaune a masallaci, hadisin Abu Waqid al-Laythi, cewa waɗansu mutane suka zo, mutane uku, guda biyu suka fuskanci da Annabi yake, ɗayan kuma sai juya ya tafiyarsa. Da suka zo suka tsaya, sai ɗaya ya ga space kawai sai ya shiga ya zauna, ɗayan kuma sai ya zauna a bayansu, a bayan inda Annabi yake. Ɗaya kuma sai ya juya kawai ya tafi. Da Annabi ya gama bayanansa sai ce ba ku labarin mutane uku nan da suka shigo mana. Ya ce ɗayan ya fake zuwa ga Allah sai Allah ya karɓe shi, shi wanda ya zo shiga inda suke. Ɗayan kuma ya ji kunyan Allah sai Allah ya ji kunyansa, ya ji kunyan shi ma ya samu wani waje ya tsaya, sai ya tsaya a baya kawai. Ɗayan kuma a arada fa arada Allah, ɗayan kuma ya juya baya sai Allah shi ma ya juya masa baya. Nan ya tabbatar da kunya, duk da cewa wannan hadisin kunyan na mushakala ne ko kunya ce ta mushakala. Amma abin nan salb ɗin ya zo da sarih nas da ya ce walaysa yastahi min alhaqqi, Allah baya jin kunyan gaskiya. Wala min darbihi ma kal ba'udi mathala, Allah bai jin kunyan ya buga misali ko da da sauro ne. So Allah bai jin kunyan faɗin gaskiya, bai jin kunyan buga misali wa mutane don su gane, ko da misalin da abin da mutane suke rainawa ne. Wanda kuma ya zo a Alƙur'ani ko a suratu Al-Baqara na biyu ɗin, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Wancan kuma ya ce mene? Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi. A ba shi ne nufi ba, wannan istihya muke magana ai ko a cikin suratul Ahzab muke so. Wallahu la yastahi min alhaq, Allah madaukakin sarki baya jin kunyan gaskiya. To kamar yadda na faɗa ɗazu, amfanin sanin waɗannan dai su ne guda uku ɗin. Imani da su irin wannan imanin, ithbatun bila tashbih, tanzihun bila ta'til, sannan At-takhalluq na abubuwan nan yanzu kun ga wannan na ƙarshen ma ana son ayi takhalluq da shi ko? Ka zanto baka jin kunyan gaskiya, kuma ka zanto baka jin kunyan kai wa mutane misali da abin da zai fahimtar da su addini, ko da da menene. Shi ne la yastahi yadrib mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Wannan shine takhalluq. Akwai kuma wanda ake yin ta'alluq da su, su ne su ar-Rahman, ar-Rahim, al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-menene, duka waɗannan da zaka kira Allah da su ka nemi biyan bukatarka. Ina jin lokacin mu yayi kenan, kamar yadda muka yi tunanin cewa zai wahala mu gama a waɗannan kwanaki guda biyu ɗin, gashi yanzu mun kai kusan rabi ne ko? To za mu tsaya kamar yadda muka faɗa a jiya ɗin, sai zai kyau mu dawo sati mai zuwa mu ƙarasa. Muna fatar kowa zai samu lokaci inda mu zo ɗaya sati mai zuwa mu ƙarasa. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Akwai tambayi? Ok, wannan tana cewa ƙarshe wannan baitin yara wala yara huminna zu basar yana nufin shi ma Annabi alaihi salatu wassalam bai ga Allah ba kenan, ko dai ya ga Allah? Annabi bai ga Allah ba. An tambaye shi yace nurun anna ara, yace hasken sa na gani ban gan shi ba. Wala ka zance mafi inganci cikin zantukan malamai akan wannan mas'alar shine bai gan shi ba. Kuma gashi kun ji hadisi ma da muka karanta ko, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba wanda zai ga Allah madaukakin sarki har sai ya mutu. So Annabi alaihi salatu wasallam bai ga Allah a nan duniya ba, ko a nan farfajiyar duniya, ko lokacin da aka yi Isra'i da shi da Mi'raji aka je da shi sammai. Shi na wannan sammai din ne malamai suke tattaunawa. To amma shi ma cewa yayi nurun anna ura, shi yasa Aisha take rantsuwa ma cewa duk wanda ya gaya muku cewa ya ga Allah ƙarya yake, ma'ana tana nufin kuskure. Batu wanda ake jin su da sarƙa za a shigar da su a aljanna, wannan yana nuna tsananin kishin Allah madaukakin sarki ne da yadda yake son rahama ga mutane. Annabi alaihi salatu wassalam ya buga misalinsa shi kansa da wanda yake kira a hadisi ingantacce, yana cewa misali na da ku kamar misalin mutum ne wanda ya kunna wuta, sai wutan nan ta haskaka wuri kamar da yamma haka nan, sai abin nan fari da ƙwari da waye suna zo, ba sun ga haske ba, sun ɗauka ai abu ne, suna zuwa, za su zo su shiga wannan wutan, ni kuma ina ta ƙoƙarin kare ku, ina ta ƙoƙarin karewa kada shiga. Yace misalin sa da mu kenan. So irin waɗannan su ne wanda ake jan su da ƙarfi zuwa aljanna ɗin. Ana ƙoƙarin a tsirar da ku, amma ku kuna ƙoƙarin ku kauce hanya. Wannan shine misalin waɗannan ɗin da ake ƙoƙarin jan su da abin nan. Wato mai kiran yana yin wahala sosai, yana bin dukkanin hanyoyi domin ya shiryar da su, amma duk hanyar da ya bi sai sun ba shi wahala, sai da ƙyar daga ƙarshe tukun sai su karɓa. Waɗannan su ne wanda ana jan su zuwa aljanna da wato ainihin ƙugiyoyi ko da abin nan. Wannan shine misali, wallahu a'lam. Yin magana da larabci a cikin sallah, yin magana ko da wani yare ne a cikin sallah haramun ne.
Inna Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa wannan sallar la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Babu wani abu na maganar mutane wanda ya dace a cikin sallah, da Larabci ne ko da wani irin yare. Mutum yana sallah baya magana. So ko da Larabci ne ko ba da Larabci ba, a yanzu hadisin da muke karanta na wanda ya zo yana magana, kowa ya zira masa idon, da ba da Larabci yake ba, da Larabci ya magana ai, sannan Annabi ya ce masa a'a, ai ba a magana a sallah. Allah ya saukar da hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Ma'ana qumu lillahi qanitin, ana ku tsaya don Allah madaukakin sarki cikin sallah, qanitin da kuna masu shiru. So kuna masu biyayya, daga cikin biyayya ku zanto masu shiru. Ba a magana a sallah ko da Larabci ko ba Larabci. Idan mutum ya yi magana a sallah da gangan, da wanda ba magana ne na gyaran sallah ba, ya yi ta da gangan, to sallarsa ta ɓaci kuma ya saba ma Allah, sai istighfari kuma ya sake sallah. In dai abin da take nufi kenan, ko mai tambayi ke nufi kenan, dan shi ya kai mun ƙarin bayani game da yin magana da Larabci a cikin sallah. Haramun ne yin magana da Larabci a cikin sallah. Su kenan tambaya? To wannan ai ba wani tambaya ba ne. Wai na so malam ya dan ba mu labarin gwagwarmayan da ya yi wajen neman ilimi tun farko har yau. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. To Allahumma amin. Ne yanzu har yanzu ina yin gwagwarmaya, ban gama ba, bari in na gama sai in ba ku labari. Na'am, shikenan ko? To sai sati mai zuwa insha Allah. In kuma kuna da abin group da aka ce a buɗe, an buɗe? Ya baka sai da ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu.